رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah 1446, daidai da 9 ga watan March shekara 2025 miladiya. Yau ma cikin taimakon Allah za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan jami'i mai albarka. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da karantawa daidai da kuma fahimta daidai, albarkar manzon Allah. Za mu tashi aya ta 20 insha Allah. Bismillah.
Na'am, akwai tambaya.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah yana tambaya cewa akwai wanda suke yin azumi, to sai ya zama cewa idan mutum ya kai azumin ba zai fara shan ruwa ba, sai ya zama kamar mutum ya yi redi da sigari, ita zai fara kaiwa bakin shi.
Na'am.
To shi ne yake tambaya menene matsayin wannan wanda yake wannan abu.
Allah ya sauwaƙe. To shi dai azumi farilla ne ga dukkan musulmi, yana ma daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar saboda muhimmancinsa. Sannan akwai abubuwan da suke farilla a azumi, akwai abubuwa da suke na sunna. In aka ce sunna, abubuwan da annabi yake yi ko ya faɗaita a kai. Daga cikin sunnoni na manzon Allah akwai ta'ajilul fitr da ta'khirus sahur. Idan za ka yi sahur sai ka jinkirta sai gaba da lokacin da alfijir zai keto, kamar da hadisi ya tabbata cewa annabi in yi sahur, to tsakanin sahur da ketowar alfijir yakan kai gwargwadon yadda za ka karanta suratul mursalati, ma'ana ayoyi guda 50. Haka wajen sahur, ya wajen buɗe baki, ana faɗuwar rana to kai gaggauta buɗe baki kamar yadda annabi sallama ya koyar. Daga cikin sunna ta manzon Allah akwai abubuwan da manzon Allah yake fara ci. Yakan fara cin abubuwa ɗanyu kamar dabino ko ruwa. A ga duka wannan sunna na manzon Allah ne. To duk musulmi idan yana son kansa da arziki kuma yana son Allah ya karɓi ayyukansa, ya ƙoƙari ya ringa koyi da manzon Allah. Amma a ce ana buɗe baki ka kunna sigari ka fara da ita, to kaga akwai rashin ladabi. Amma duk mai haka ba za a ce azuminsa ya kare ba ko kuma azuminsa baya nan, amma dai ya yi rashin ladabi kuma bai kyauta ba. Ya kamata ya fara da abin da annabi ke farawa. Idan ma ba za ka fara da abin da annabi ya fara ba, ina laifin ka samu ɗan kunun zaƙinka ko ɗan kunu haka. In ya so daga baya wancan abincin da jarabta ce sai ka ɗora. Saboda ita shan taba ai haramun ne, haramun ne saboda almubazaranci ne. Duk da akwai wanda suke cewa wai shan taba wai shan ta banza barin ta banza, to ba haka ba ne, haramun ce. Saboda ka sai abu ne da kuɗinka, ka ƙyatta mishi wuta, ka ƙona. Kaga wannan almubazaranci ne. Shi ko almubazaranci Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To ba wanda zai ce maka ka kasance ɗan uwan shaiɗan kuma a ce wannan abin halal ne, a'a haramun ne. Na biyu kuma taba tana cutar da rayuwar ɗan adam. Domin ko da a jikin kwalin tabar suna rubutawa smokers are liable to die young. Mafi yawancin masu shan taba sukan mutu da ƙuruciya saboda tana lalata huhun mutum, kullum kana zuba mashi hayaƙi. Sannan na uku, kana cutar da duk wanda ke tare da kai. Addinin musulunci ya hana ka cuci ɗan uwanka, la gara wala dirara. In ka tattara wani abubuwan da yawa za ka samu duka haramci ya tabbata akan taba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ismu ma haka fi nafsika wa karita an yatala annas alayka. Abin da ake cewa zunubi shine duk abin da kake aikatawa amma a zuciyarka kana jin ƙaiƙayi, ma'ana baka samu sake da shi ba, kana jin ba ka son wani ya ganka kana aikata wannan abin, to wannan shi ake kira zunubi. Ba sai an ce ma kaza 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 ba. Duk abin da kake aikatawa kake ɓoyewa ba ka son a ganka kana aikata shi, in ji manzon Allah ya ce wannan zunubi ne. Na tabbata da za ka kunna sigari malamin ka ya shawo kwana za ka ɓoye ta, ko ba haka ba ne? Ka kunna sigari mahaifinka ya shawo kwana za ka ɓoye, ba ka so me ba ka so a gani. Tunda ba ka so a gani, To da fatawa ta manzon Allah ta zama zunubi, shi kuma zunubi Allah yana son ka nisance shi. Don haka a taƙaice ba za a ce azumin shi babu shi ba, azumin shi yana nan daren daƙau, matuƙar ya cika sharɗan azumin, amma dai ya ji tsoron Allah, ya sani kamar wannan wani izgilanci ne, ba abu ne mai kyau ba, ya ƙoƙari ya fara da abin da annabi yake farawa da shi. Muna roƙon Allah ma Allah ya sa ya daina shan taba gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu ma, Allah ya tsare mu gaba ɗaya, barka annabi. Allah ya wallahu a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب5000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذا ما طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين أن يكفيكم وأن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. عليكم تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Wannan aya dalilin saukarta shi ne lokacin da kafirai suka yi runduna domin su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an ce wannan runduna ta kafirai ta iso yankin Madina ranar Laraba 4 ga watan Shawwal, ma'ana bayan an sha ruwa, bayan ƙaramar sallah. Lokacin Abu Sufyan yana cikakken mushriki, yana sarkin Makka, wanda duk wata cutarwa a lokacin shi yake shirya ta ake zuwa na cutar da manzon Allah. Annabi a bisa al'adarsa, da abin da ya taso mishi yakan yi shawara da sahabbansa. Da haka sai annabi ya tattara mutanen Madina da muhajirai mutanen Makka, sai ya shawarce su akan za a fita ne a gwabza da su a cikin yaƙi, ko kuma za a zauna a gida a jira in sun shigo a gare su. To daga cikin sahabbai ana ta shawarwari, ba Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shi ne ra'asul munafiqin. Kasan shi munafiki yana cikin musulmi. Ana sallah tare da shi, ana komai tare da shi, to amma yana yi wa musulunci cin dunduniya. Don haka sai shi Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ba da shawarar cewa kawai a zauna ka a fita, in sun shigo sai a tare su. Wasu kuma daga cikin sahabbai suka ba da shawara a aje a yi shirin yaƙi, a fita a je a tare su.
Domin duk lokacin da aka yi yaƙi aka same ka a gida, to ai kaga lamari ya ɓaci. Domin ko da za ka ci nasara, watakila sai an raunata ku, an kakkashe mata da yara da sauran abubuwa makamantan wannan. Da haka Annabi sai ya ɗauki shawara, sai ya shiga gida, ya yi shirin yaƙi, ya fito da kwalkwalin nan nasa. Ka san Annabi in ya shirin yaƙi, to kuma ba magana. To bayan Annabi ya fito, sai kuma daga cikin sahabbai wasu aka yi umarni su fito. Sai suka ce, ya Rasulullahi, ai suna ganin shawara kawai wannan yaƙin ma a bashi, ka a fita, a jira. To Annabi ya ce a'a, ya ce ai ba wani annabi daga annabawan Allah da zai shiga yaƙi kuma ya kwance wannan shigar, dole sai an buga. Tunda dai an fito, to fa ba makawa kuma sai an gwabza yaƙin nan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattara sahabbai, wanda kamar yadda ruwaya ta tabbatar sun kai mutum 950. Aka fita wajen wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi mafi yawancin masu tafsiri sun tafi akan yaƙin Uhud ne. Bayan an fito, Abdullahi bin Ubay bin Salul dama munafiki ne, sai dinga kiran wasu daga cikin sahabbai wanda suke abokansa ko kuma jama'arsa, yana gaya musu cewa wannan yaƙin fa gaskiya kar su je, saboda su mutanen Madina sun taho da mutane da yawa. Wannan mutane suka taho da su suna ganin idan aka zo za a ci nasara akan ainihin muminai. To shi suka ringa ba da uzuri, kamar yadda a wata aya Allah ke gaya mana, suna cewa launa alama qitalan lattaba'anakum, ai da a ce mun san yadda ake yaƙi da mun bi ku, mu ba mu iya yaƙi ba. Ka san haka suke, munafiki kenan. To aka ce a nan a cikin mutum 950 da ya ringa yaudarar su, sai da mutum 300 suka bi shi suka koma gida. Haka a cikin 950 saura nawa? Saura 650. Su kuma can ga kafirai sun yi shiri, sun zo da runduna mutum aƙalla mutum 3,000. Amma duk da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa manzon Allah, kuma aka tafi domin a je a gwabza wannan yaƙi. Da lokacin da aka je wannan yaƙi shine Allah ke gaya wa manzon Allah, wa iza gadawta min ahlika, ka tuna ko ka ambata ya manzon Allah lokacin da ka wayi gari ka fito daga wajen iyalanka. An ce a lokacin yana tare da sai da Aisha Ummul mu'minin daga Madina. Tubawwi'ul mu'minina, kana saukar ko kana tsatsara mu'minai maqa'idan liqital, guraren da za su zauna wajen yaƙi. Domin Annabi sallama ya ware waɗanda suke da takubba inda za su tsaya, wasu kuma wanda suke da dawaki Annabi ya ware musu gurinsu. Masu kibiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware musu inda za su zauna. Domin abin da ya kamata mu sani shine da yawa yaƙoƙin da ake na musulunci a lokacin musulunci akwai rauni, ba kuɗi, ba kayan aiki, to abubuwa da yawa za ka samu ba su da yawa. Akwai yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, gabaki ɗaya sahabbai mutum uku ne kaɗai suke da doki. Takubba ma akwai yaƙin da za a fita kaga mutum 100 a yaƙi, amma sai ka samu bai wuce mutum 5 ko 10 su suke da takobi ba, saboda hali da ake cikin rashi. Amma hakan ake fita, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da taimako. Naka Allah ke cewa maqa'ida lil, lokacin da kake tsara musu guraren da za su zauna a wajen yaƙi. Wallahu sami'un alim, lallai Allah mai ji ne da dukkanin zantuttukan ku da kuke yi, alimun masani ne da halin da kuke ciki. Domin a ranar yaƙin Uhudu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da mutane 50,000, mushrikai kuma sun tafi da mutum 3,000. Sannan suka haɗu ranar Asabar, wato 7 ga watan Shawwal na hijira, aka je aka ci gaba da buga wannan yaƙi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba musulmi nasara a farko. Daga cikin nasarar da suka samu a wannan yaƙi ne Annabi ya fara tsara yadda ake yaƙin sama. Akwai Abdullahi bin Jubair, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da shi da mutum 70, ya ce su hau kan dutse Jabal Rumat, yana nan ka je Madina ana zuwa ziyara gurin. Ya ce tsaya a wannan waje, ya ce musu duk inda yaƙi ya juya, ko sun ga an yi galaba akan musulmi ko musulmi sun yi galaba, to kada su bar wannan waje.
To wannan shine asalin yaƙin sama da aka fara yi a duniya. Kafin nan ba a taɓa samun yaƙin sama ba. Da haka duk wanda kaga ya hau jirgi ya jeho bom, ko kaga ya jeho nukiliya, ko ya jeho missile, daga wajen annabi ya koya. Domin kafin manzon Allah ba a taɓa samun yaƙin sama ba. Na haka da aka fara yaƙin, sai waɗannan mutane mutum 70 suka fara wato ruwan kibiyoyi ga ainihin kafirai. To wannan duk yawan nasu sai zama ba shi da amfani, domin sun juya baya saboda yadda suka ji ruwan kibiyoyi daga sama, ba san ta inda suke sauka ba. A wata ruwaya aka ce mutum 50. Da haka su kuma na ƙasa ana ci gaba da gwabza yaƙi. Kada a manta su 650 ne, da su mutum ainihin wato 50,000, 1,000 ba hamsin ne, amma munafikin nan ya janye mutum 300 suka zama sa 650. To haka aka ci gaba da wannan yaƙi ana gwabzawa, Allah ya ba musulmi nasara. To a lokacin da musulmi suka ga nasara, sai suka shagala kuma suke ɗiban ganima. Ka san ɗan adam, Allah ya gaya mana innahu li hubbil khair la shadid. Suna ganin musulmi suna zubar da kayayyakinsu, kayan amfaninsu da dukiyoyinsu, kawai sai aka shagala ana ɗiban ganima, ana ɗibar abubuwa. To ganin haka, ashe a bayan dutsen nan na Jabal Rumat akwai Khalid bin Walid kafin ya musulunta. Shi kuma ya taho ya shawo kan musulmi ta baya. Abin da ya hana shigo wa musulmi tsoron waɗanda suke saman nan. Don haka yana ganin musulmi sun shiga da ɗiban ganima, kawai sai ya zo wa'annan na sama mutum 70 ya bi ta kansu, ya kakkashe su. Abdullahi bin Jubair an ce dama sai da ya magana akan na saman, ya ce kun ga annabi ya ce mu tsaya a nan, kan mu sauka, kan mu sauka. Suka ce a tunda an gama cin yaƙi kawai mu tafi, kawai su ma suka ringa sauka suna kwasar ganima. Sai ya zama daga shi sai 'yan tsiraru ne suka rage a sama. To shine Khalid bin Walid ya biyo ta bayan su, ya gama da su, ya kakkashe na kashewa. Daga nan sai ya biyo bayan musulmi. Musulmi sun shagala da ɗibar ganima, kafirai suna gudu, suna gudu, shi kuma sai biyo ta baya. Su kuma can kafirai da suka ga cewa rundunar kafirai ta biyo ta baya, su ma sai suka juyo suka sa musulmi a tsakiya. Nan ne fa suka farwa musulmi, aka ringa kashe musulmi. Shine sai aka kashe mutum sama da 70 a wannan yaƙi. A nan ne har inda suka haƙa wani ramummuka da suka haƙa kafin a fara yaƙin, annabi ya faɗa, haƙorinsa ya karye, wato kwalkwalinsa da aka yi mishi wani duka sallallahu alaihi wasallam, sai da hularsa ta ƙarfe ta shige cikin jikinsa, jini yana kwararowa jikin manzon Allah, yana jiƙa rigarsa har sai da ya cika takalmin manzon Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi fa kenan, annabin rahama, da shi ake yaƙin. Shi ba irin shugabanninmu ba ne, in aka zo wajen roman demokuraɗiyya su ne a gaba, in aka zo wahala kuma a tura mabiya. To shi annabi duk inda ake bala'i da shi ake yi. To aka ce a nan ne lokacin da akwai wani Ɗalha cikin sabon manzon Allah, Abu Ɗalha, da ya ga annabi ya faɗa wani rami da kafirai suka yi, sun ga kuma annabi ya faɗa ramin, dama annabin shine target ɗinsu. Sai suka yi gurin da sara da takobi da mashi da kibiya, kowa burin shi a ce shine ya kashe manzon Allah. Abu Talha da ya ga haka sai kifa akan manzon Allah. In an kawo sara ya tare, an kawo ya tare, sai da aka yi musu tsakanin sara da suka 70 da wani abu. Ya shahada. Yana yin shahada daga cikin musulmi, wani ya sake zuwa ya kifa akan manzon Allah, shi ma aka dinga zuba mashi ruwan kibiyoyi da takubba, shi ma sai da ya mutu. Har Allah ya sa ƙura ta lafa, annabi bai kai ga yin wafati ba. Da annabi sallama ya fito, to shi ne ringa kiran wasu daga cikin musulmi suka dawo suka tabbata yana raye. Dan a lokacin har an yi kururuwa ma an ce annabi sallama ya mutu. Amma a cikin akwai wanda suke tunda ya mutu a shi kawai sai mu koma mu ci gaba da addinin mu na gargajiya. To haka dai Allah ke ba mu labari wannan abubuwa da suka faru. Bayan sun gama wannan, da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aka dawo kuma yaƙi, an kaka bayan an kakkashe wa'yansu. To an ce a wannan lokacin ne ma Abu Sufyan da ya ga irin kisan da aka yi musu, ya ringa kiran wasu daga cikin sahabbai yana cewa wane? Sai annabi ya ce ku shiru, kar ku amsa. Abubakar sai ku shiru, kaka faɗa, kaka amsa. Umar, Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan. Aka rinka kiran manya-manyan sahabbai. Akwai sahabban da ake kira Amir, wanda kira Abu Ubaida ibn Jarrah. Shi ne lokacin da aka zo za a cire hular manzon Allah. Hula ce ta ƙarfe, an dake ta ta nutse a cikin namansa. Ana tunanin ya za a yi a cire abin a rasa. Sai na Abubakar ya zo, ana dabarun da za a cire. Abu Ubaida ya ce kauce. Yana zuwa sai ya sa haƙorinsa na gaba ya kama ƙarfen hular a hankali, saboda baya son annabi ya ji ciwo. Ya binciki wannan ƙarfen da ya shiga cikin manzon Allah, yana cirewa haƙorinsa yana ɓallewa, jini yana kwarara ta bakinsa. Ya kama ɗaya gefen inda hular ta shiga jikin annabi, ya kama da ɗaya haƙorin nan inda bai cire ba, shi ma ya kama yana bincikewa, shi ma haƙorin yana ɓallewa sai jini. Amma ba abin da ya dame shi, burin shi ya kuɓutar da manzon Allah. Amma saboda hidima yi wa annabi, da Allah ya tashi haƙorin nashi da ya cire guda biyu dan na gaba, sai Allah ya matso da su, sai aka mishi turushiya lafiyayya. Da kaga yayi dariya sai abin ya baka sha'awa, saboda mai ai hidima yi wa manzon Allah. Abu Ubaida ibn Jarrah shi ne da Allah aya ta sauka, la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa yu'minuna man hada Allah wa rasulahu. Shi ne kashe mahaifinsa. An fito ana yaƙi, mahaifinsa yana cikin rundunar kafirai. In yayi nan mahaifin ya tare shi, in yayi nan mahaifin ya tare shi, yaga zai bata mishi lokaci, ya lage da kansa kawai. Da shi ne Allah ya saukar da aya cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yu'aduna man hada Allah wa rasulahu. Malam imani da gaskiya ake yin sa. Da shi Allah ya ce wallahu samiun alim, hakika Allah mai ji ne da dukkanin zantuka ku, alim masani ne da dukkanin halayenku, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ku a cikin ayyukan da kuke gaba ɗaya. Iza hamma ta'ifatan minkum an tafshala, ka tuna a lokacin da jama'u guda biyu suka yi nufi su watse, kowa ya kama gabansa, lokacin da wato ra'asul munafiqina ya ja wasu daga cikin muminai ko kuma ƴan uwansa munafikai suka janye a cikin lamarin yaƙi, sun so a ce wannan yaƙin ya karye an kashe manzon Allah da sahabbansa. Allah ce wallahu waliyuhuma, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala shine majibincin lamarin su, shine mai taimakon su, su wayannan mu'minai da suka tsaya tsayin daka. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, hakika mu'minai na gaskiya suna dogaro da Allah ne tabaraka wa ta'ala. Aya ta gaba ta sauka lokacin da a yaƙin Badar wasu daga cikin kafirai suka musulmai kai suka watse. Sai Allah ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badr, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ku a yaƙin Badar, wa antum azilla, a lokacin kuna da ƙaranci, kuna wato ba ku da yawa. A lokacin yaƙin Badar kamar yadda aka sani, musulmi sun fito, kafirai sun fito da yawansu, amma Allah ya taimaki musulmi suka kashe kafirai 70 a cikin da manya-manyan su irin su Abu Jahal, sannan suka ribace mutum 70 suka tafi da su Madina, wanda aka dinga karɓar fansa ana wannan ɗinsu, ana ba da kuɗi ana fansar su. Fattaqullaha, Allah sai ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai, la'allakum tashkurun, domin haƙiƙa za ku zama masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala in ku tsoron Allah. Iz taqulu lil mu'minina, lokacin da kake faɗa ga mu'minai ya manzon Allah, kake musu alƙawari, kake nutsar da su, kake kwantar musu da hankali, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alaf min al-malaikati munzalin. Lallai haƙiƙa Allah ya isa muku ya muku ƙari da mala'iku guda 3,000 wanda suke sauka domin taya ku wannan yaƙi. Bala, Allah ce haka ne, ai lallai Allah shine maishi. In tasbiru wa tattaqu, in dai kun yi haƙuri kuma kun ji tsoron Allah, kun yi haƙuri a bisa haɗuwa da maƙiya, domin dama Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In dai kun haɗu da rundunar yaƙi, to ku tabbata kuma ku yi haƙuri, ku yi ta ambatan Allah, Allah zai taimake ku. Wa in tasbiru, in kun yi haƙuri a bisa haɗuwa da maƙiya, wa tattaqullaha fil mukhalafati, sannan kuka ji tsoron Allah Ba ku saba umarnin manzon Allah ba. Wa yatukum min fawrihim, wato mushrikai suka zo muku ba zato ba tsammani. Haza yumdidukum rabbukum bi 5000 min malaikati musawwimin. Lalle Allah zai muku madadi, zai muku ƙari da mala'iku 5,000 wanda za su zama mataimaka a gare ku, wanda kuma wannan ya tabbata, wanda da yawa daga cikin sahabbai suka ce a lokacin da ake yaƙin nan, idan ka ɗaga takobi za ka kashe kafiri, kawai sai ga kanshi ya fita fit, mala'ika ya riga ka. To wannan madadi ne na mala'iku da Allah ya turo wanda suka taimaki mu'mini. Allah ce ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan mala'iku su shigo su taimake ku ba, wannan illa bushra lakum, sai dai bushara ce da kuma taimako a gare ku, wal tatama inna qulubukum bi, domin ku samu nutsuwa da wannan bushara da manzon Allah ya yi muku. Waman nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Lalle babu wata nasara ko taimako da aka samu sai daga wajen Allah al-aziz mabuwayi, al-hakimi kuma wanda yake mai hikima a cikin dukkanin hukuncinsa. Allah ya ba mu dacewa. Wannan idan muka duba za mu ga akwai abubuwa da yawa na izina a cikin wannan wato ayoyi da Allah ya turo ko kuma da Allah ya saukar wa manzon Allah, wanda yake nuna masa mahimmancin dogaro ga Allah da kuma haƙuri da kuma tsayawa akan gaskiya. Domin a bisa zahiri in ka kalli abin, babu wata hanya da za a ce mutum 3,000 sun fito mutum 1,000 su tare su. Mutum 1,000 nan ba su da yawan makamai, ga su ba su da ƙarfi na jiki, saboda me? A lokacin ba wadata ma da za a ci a ƙoshi, sannan ba ababen hawa. Wayancan 3,000 kuma ga kuɗi, ga makamai, ga ƙarfi, ga kuma duk abin da ake buƙata. Amma a cikin 1,000 nan ba 50, aka ƙara samun wani munafiki ya janye mutum 300. Wannan Allah yana nuna mana wato mai hattara da munafiki duk inda muke. Munafiki ba ƙaramin azzalimi ba ne, amma duk da wannan Allah bai wato bari an ci muminai a yaƙi ba, Allah ya ba su nasara. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara da abin da muka sa a gaba. Wannan aya kuma man nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim, ga duk wanda ya sa wani a gaba, wani al'amari a gaba yake neman nasara a gurin Allah, to ana yin ta adadin mutanen da suka je yaƙin Badar, mutum 313 ko 314 ko 315, a bisa riwayoyi daban-daban da suke magana akan adadin wanda suka je yaƙin Badar. To in dai ka sa wani a gaba da kake neman nasara a kan shi, to in ka ɗauki wannan adadin kana karanta waman nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim, to insha Allah Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka a cikin al'amuran da ka sa a gaba. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mu.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Allah Tabaraka wa ta'ala ce li yaqta tarafan min alladhina kafaru. Allah ya aiko da mala'iku ne a cikin wannan yaƙi domin su taimake ku, sannan Allah ya ba ku nasara daga gare shi, kun samu taimako daga gare shi. Li yaqta tarafan min alladhina kafaru, Dan a yanke a halakar da wasu gefe ko wasu jama'a da Abu Jahal wanda aka kashe su da kuma wanda aka kama aka tafi da su suna makaskanta, aw yakbitahum, aka Allah ya kaskantar da su, fayanqalibu kha'ibin, suka koma suna wulakantattu kaskantattu, ba su samu abin da suke nema ba. Domin wayanda aka kama an tafi da su Madina, wayanda kuma aka kashe Allah maza Allah sallama ya ce a zuba su a wata rijiya, wayanda suka yi saura kuma suka koma suna masu kaskanci, suka koma Madina suna cikin wulaƙanta, a yanqalibu kha'ibin. A lokacin da wannan aya ta gaba ta sauka, bayan an karya wa manzon Allah haƙoransa, an ji mishi ciwo a fuskarsa, shine annabi yake magana yana cewa kaifa yaflihu qaumun khadabu wajha nabiyyin bidami, ta yaya mutane za su rabauta wanda suka cuɗanya jini a fuskar manzon Allah, annabinsu su kwakwaba jini a fuskarsa su yi mishi jina-jina, ya za su rabauta? Ma'ana annabi sallama abin ya mishi ba daɗi, kuma annabi ba yana haka dan kansa ba ne, a'a yana yi ne dan tausayin su, domin ya san babu wanda Allah zai aiko annabi gare shi ya cutar da wannan annabin kuma ya samu rabauta, ba zai yiwu ba. To shi yana faɗa ne dan tausaya musu. Amma duk da haka sai Allah ya saukar da aya ya ce laysa laka min al-amri shay'u ya rasulullah. Ai al'amarin gaba ɗaya ba a hannunka yake ba ya manzon Allah. Idan Allah ya ga dama, kai dai abin da muke so shine ka yi haƙuri. Aw ya tuba alaihim aw yu'azzibahum, ko Allah ya karɓi tubansu ko Allah ya musu azaba, fa innahum zalimun, su dai azzalimai ne domin sun kafirce wa Allah, sun kafirce maka. Amma kada ka damu, kuma al'amarin ba a hannunka yake ba, ka bar ni da su kawai. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Haƙiƙa abin da yake sammai da ƙasai gabaki ɗayansu mulkinsa da halittarsa da kuma bayinsa ne Allah tabaraka ta'ala, duka na Allah ne. Allah kuma ya gafir liman ya sha'u, yana yin gafara ga wanda ya so, ya nemi gafara a gafarta mashi, wani ma bai nemi gafara ba Allah ya gafarta mashi saboda mashi'arsa. Wa yu'azzibu man yasha, Allah kuma yana yin azaba ga wanda ya so. Wallahu ghafurur rahim. Hakika Allah mai gafara ne ga masoyansa, Allah ka samu a cikin su. Rahimin mai jin kai ne ga bayansa wayanda suke biyayya a gare shi, Allah ka samu a cikin su. Aya ta gaba ta sauka akan masu cin riba. A lokacin a Madina akwai wayansu mutane, musamman akwai wani mutum da idan ya baka kuɗi to zai ce za ka yi mishi ƙari in ka zo biya, wanda har yanzu akwai masu irin wannan. Sai mutum ya baka ₦10,000, amma idan ka zo biya za ka ba shi 12,000, kamar da banki suke yi. Wannan shine riba. Ko kuma mutum ne lokacin damuna in ta faɗi sai ka je gurin shi, wane ga damuna ta faɗi, ban da taki, ban da abin da zan yi noma, amma ina son ka taimaka min. Sai ce to ba damuwa, ina da buhun gero guda ɗaya, ka je ka ɗauka ka siyar, idan ka yi noma za ka ban buhu biyu. To wannan shi ma riba ce. Duk wata dabara da za ka yi don ka tatsi ɗan uwanka ba tare da ka sha wahala ba, Allah ya hana. Domin da yawa ana mana tambaya akan irin wannan abin da ake yi na noma, wasu na kiran shi ba da kaka ko to haramun ne. Ko kuma mutum ya ɗauki ₦100,000 ya baka, gashi ka je ka sai taki, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi hidimarka, amma in kaka ta zo za ka biya ni buhu biyu ko buhu uku, to shi ma duka haramun ne. Idan kana son ka ci halak, mutum ne ya zo wurin ka dan ka damuna ta faɗi, ba shi da hali, yana son taimakonka, to sai ka ɗauki buhun masara ko buhun gero sai ka bashi. In ya je ya siyar, ya biya buƙatar sai taki, ya noma, ya komai, to ka bashi buhu ɗaya ne misali. To in damuna ta faɗi ya noma ya samu amfani, ya girbe, ya samu buhu 10, to a ganin damansa sai ɗauko buhu biyu ko buhu uku sai ya baka. To wannan fa kuluhu hani'an mari'a, ka ci halal, saboda mai ba yarjejeniya kuka yi da shi ba. Inda haramcin yake, in ka ce zan baka kaza amma za ka biya ni kaza, kai kuma da aka ba dama a ƙa'ida ya kamata a ce ka ihsani domin taimakon ka yayi. Ina fata ana ganewa. Idan ma kuɗi ya baka amma ya ce ka biya shi da gero, to sai a lissafi ka ban 100,000, yanzu na samu masara Yanzu nawa ake sai da masara a kasuwa? 50,000 50. To ga buhu biyu na biya ka 100,000 ka. To ganin daman ka ne kai kuma sai ka ɗauki buhu ɗaya ka ce to ga wannan kuma ihsani ne, Allah ya saka da alkhairi. Kaga an baɗi ta yi, kana da ƙwarin gwiwa zai iya ƙara taimakon ka. Amma duk wani tsarin da ba wannan ba, to riba ne. To a lokacin akwai wani bawan Allah shi kuma a Madina, idan ka zo zai baka jari, zai baka kuɗi misali ₦100,000. Sai ce to idan lokacin biya yayi za ka bani 110,000. Idan ka yadda, to in lokacin yayi, tunda dama ka'idar bashi ba a karɓa sai da yarjejeniya yaushe za ka bani. Musulunci ya tsara komai. Idza tadayantum bidayn ila ajalin musamman faktubuhu. Ka'idar bashi, in za ka karɓi bashi gurin mutum sai ka ce to yaushe za ka ba? To na karɓa yau, nan da sati 2 zan baka. To mu rubuta, sai a rubuta. Ina shaidu? Sai su zo. Duk Allah ya tsara mana, mun karanta a suratul Baqara. To idan shi sati biyun nan ta yi, za ka kawo mashi 110,000 baka samu ba. Sai ce to tunda sati 2 ta yi baka bani ba, yanzu yaushe kake so za ka bani? Sai ce ka ƙara min sati 2. To shi kenan da zan ƙara ma sati 2. Amma sati 2 ya cika, yanzu kuma za ka ban 120. Kaga ya ƙara ruwa akan ruwa ko? To irin wannan sai Allah ya saukar da aya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah, la ta'kulu riba adhafa mudha'afa, kada ku ci kuɗin riba ninki, wato abin ninninkawa. Ina fata ana ganewa. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bar wannan riba, ba alkhairi a cikinta, la'allakum tuflihun, domin haƙiƙa idan ku ji tsoron Allah kuka batta, za ku zama masu samun babban rabo. Wattaqun nar allati, ku kiyayi wuta na muka tsaya ko? Bismillah.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqun nar allati, ya ku mu'minai ku ji tsoron Allah sannan ku kiyayi wuta, ku kiyaye ta, allati uiddat lil kafirina, wadda an tanade ta ne dan kafirai. To ku mu'minai ku kiyaye ta, kar ku shiga cikin ta. Abinda wannan aya take nunawa shine ashe mu'minai masu imani za su iya shiga cikin wutar da aka tanada don kafirai. Ta yaya? Shi ita wuta ba a halicce ta don mumini mai imani ba. To amma a nan duniya su kafirai suna da wasu ayyuka da suke yi na sabo. Na farko suna shirka da Allah, haɗa Allah da wani wajen bauta. Su ce suna bauta wa gunki kuma suna bauta wa Allah. In an ce me yasa kuke haɗa da gunki? Su ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Ai muna bautar gumaka ne dan su za su zama tsanin mu zuwa ga Allah. Sannan kafirai suna zina, kafirai suna caca, kafirai suna luwaɗi, kafirai suna da'awa irin wannan.
To yanzu idan mumini yana zina, mumini yana caca, mumini yana luwaɗi, wannan aikin da yake nashi ne ko na kafirai ne? Na?
Na kafirai.
Aikin kafirai ne ko? To me yasa yake yi? Ya raka su ne suna irin yana aiki irin nasu. To idan Allah ya tashi alƙiyama, sai Allah ya ce ku musulmi ko muminan da kuka raka kafirai wajen ayyuka irin nasu na saɓo, to yau ma sai ku raka su masaukinsu, ku je ku ɗanɗana abin da za ku ɗanɗana tare da su. Idan kuka raka su, in aka lallasa mutum shekara 1 ko 2 ko shekara 1000, to daga nan kuma sai a sallamo shi sai ya dawo. Shi sa annabi ya ce idan ɗan aljanna sun shiga aljanna, ƴan wuta sun shiga wuta, to Allah yakan umarci a fitar da wanda suke cikin wuta, wanda akwai ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyarsa. To kaga kenan me ya kamata a nan? Tun a nan duniya Allah ce wattaqun nara, ku kiyayi kanku da shiga wuta, allati uiddat lil kafirin, wadda aka tanade ta dan kafirai ba dan ku ba. Ita aljanna ce uiddat lil muttaqina, dan ku masu tsoron Allah aka tanade ta. Wa ati'u Allah war rasula, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, la'allakum turhamuna, domin haƙiƙa za a ji kanku, za a yi muku rahama idan kuka bi Allah kuka bi manzon Allah. Sari'u ila magfiratin min rabbikum. A wata ruwayar wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Idan ka ce wasari'u, kamar adafi ne wa adi'ullaha war rasula la'allakum turhamuna wasari'u ila magfiratin rabbikum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, domin za a ji kanku, sannan kuma ku yi gaggawa zuwa gafara daga Ubangijinku. Wannan gafara da za ku samu shi za ku samu shiga aljanna ranar alkiyama. Allah ka sa mu a ciki. Wa jannatin, da kuma aljanna. Aka ce aljanna ana nufin aljannatu wato gona, wato wani lambu ne na shaƙatawa wanda Allah ya tanade shi dan mu mu'minai. Allah ka tabbatar da mu a ciki. Aljannan nan Allah ce arduha samawati wal ard, faɗinta shine sammai da ƙasai. Faɗi, kaga Allah bai magana tsawo ba. To shi malamai masu tafsiri suka ce faɗin aljanna wato duk in ka tattara sammai bakwai da ƙasai bakwai ka miƙar da su, to shine adadin faɗin aljanna. Tsawo kuma Allah shi ya san adadinsa. Domin ka san duk abin da aka ce akwai faɗi akwai tsawo, to za ka samu tsawon ya fi faɗin mai yawa. Yanzu na tebur da muke karatu a kai, ina ne faɗinsa? Daga nan zuwa nan ko? Tsawonsa fa shine haka. To kaga tsawon ya ninka faɗin. To shi yasa Allah ce to faɗinta sammai da ƙasai gaba ɗaya. Amma tsawo kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san iko kan sani. Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an tanade ta domin bayan Allah masu jin tsoron Allah. To ka kai da kake mumini ga kayan ka nan, ga abin da aka yi maka tanadi nan. Dan haka kada ka kuskura ka je inda aka tanadar wa kafirai. Su waye almuttaqina? Sai Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Su ne da ke ciyar da dukiyoyinsu, suke ciyar da komai nasu a cikin tsanani da lokacin cutuwa. Ma'ana lokacin da ake cikin yalwa da lokacin da ake cikin kunci, kai ƙoƙari ka ciyar, duk inda ka ciyar Allah Tabaraka wa ta'ala zai ninninka maka. Wal kazimin al-ghaiza, sannan masu wato riƙe fushi. Duk yanda mutum zai fusata ka, ya maka wani abu na mugun abu, to kada ka bari wannan fushin naka ya kai ka zuwa ga abin da za ka yi zo kai da na sani. Wal afina anin nas, sannan masu yin afuwa daga dukkanin mutane idan sun zalunce su. Duka wannan fasiffa ce ta almuttaqina ɗin nan. In kana so ka shiga ciki, to sai ka zama mai ciyar da dukiyarka. Kada ka riƙe, Allah ya baka ka riƙe ka ki ciyarwa. In dai Allah zai baka ka bayar, to Allah zai cigaba da buɗa maka. Sannan sai ka zama mai wato kamewa daga fushi. Kada ka zama in aka yi maka tit for tat, wannan ba al'adar musulmi ba ce. Wal afina anin nas, sannan masu yin afuwa rangwame ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin. Hakika Allah yana son masu kyautatawa kuma yana yin sakamako mai kyau. Allah ka samu a cikin su. Allah ya ci gaba da cewa su dai almuttaqina wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha. Su ne wanda idan suka aikata alfasha kamar zina ko wani mummunan zunubi, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu ta hanyar aikata wani abu da yake ba daidai ba, Ka je ka sami wani guri ka aikata abin da yake ba daidai ba, ka san haramun ne, amma ba wanda ya sani sai Allah. Wannan me yake nunawa? Ashe ɗan adam mumini ba masumi ba ne. Za ka iya samun mutum mumini, mutumin kirki, amma kuma ya aikata saban Allah. To amma in ya aikata saban Allah, sai Allah ce zakarullah, sai ya tuna Allah. Yana tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su tuna da zunuban nan da suka aikata, sai su ta istighfari, suna tuba ga Allah, suna tuba ga Allah, ya yafe musu, Allah na aikata kaza, Allah ban sani ba, Allah wani ma ina sai da gangan, Allah ka yafe mun, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, babu wanda yake gafarta zunubi sai Allah shi kadai. Duk wanda ka sani to ba zai iya gafarta maka ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Walam yusiru ala ma fa'alu, sannan ba sa dawwama akan abin da suka aikata na sabo, wa hum ya'lamun, alhalin su suna sani. Shi da yawa mumini in kaga ya aikata sabo, to yana aikatawa ne alhalin rashin sani, ko kuma shaiɗan ya rinjaye shi a wannan lokacin, wani ma ba dan yana so ba. Akwai wanda za ka ga yana aikata saban amma sai nadama ta zo mishi, ya rasa inda zai abin ya dame shi, amma kuma sai ya koma ya ƙara aikatawa. Idan mutum ya zama irin haka, to ci gaba da istighfari, yana neman gafar Allah da taimakon Allah, da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe mishi. Ulaika jazaohum, wayannan almuttaqina da mu'minai wanda in sun yi saban Allah suke neman gafarar zunubin su, idan Allah ya yafe musu, jazaohum, sakamakon su, magfiratun min rabbihim, gafara daga ubangijin su, Allah ka sa mu a cikin su. Wa jannatun, da kuma samun aljannatai idan sun koma ga Allah, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin ta, akwai swimming pool, akwai abubuwa na ban nishaɗi da zaka dinga gani ruwa yana gudana kana jin daɗi. Khalidina fiha, halin kasancewar su za su dawwama a cikinta, dawwama ta har abada. Wa ni'ma ajrul amilin, madalla da wannan lada da Allah zai bawa masu yin aiki na alkhairi, wanda kuma Allah zai musu sakayya da shi. Allah ka sa muna cikin su. Sai Allah ya ce mai.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, qad khalat min qablikum sunanun, wato haƙiƙa wasu jama'u na kafirai daban-daban sun shuɗe tun kafin ku, wato mutanen Makka da sauran kafiran duk duniya. Duk abin da za ka aikata na saɓo ko na shakiyanci ko na izgilanci ko na saɓa wa Allah ko na kafirci, to ku sani akwai al'ummatai da suka gabace ku, ba irin iskancin da ba su yi ba. Allah ke kiran muminai ke gaya musu cewa akwai mutane da yawa da suka shuɗe wanda sun aikata abubuwa na saɓo da kuka ga waɗannan kafiran suka yi aikatawa. Kuma kafirai ku san duk iskancin ku, akwai wanda sun yi iskancin da ya fi naku. Allah ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa ya ku muminai. Fanzuru, ku yi duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance. Ai ƙarshen su yana zama halaka ne. Ka je ka duba Adawa da Samudawa da sauran makamantansu, sun saba wa annabawansu, ƙarshe Allah ya halakar da su, ya babu su babu labarinsu, kuma azaba ta tabbata a gare su. Shi sa Allah ke mana wa'azi, ke gaya mana fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, domin idan mutum yana tafiye-tafiye akwai guraren da zai je, kamar misali kamar ƙasar Yemen, akwai inda aka halakar da mutanen Annabi Hud, akwai inda zaka je ka ga inda aka halakar da mutanen Annabi Lut da sauran makamantan irin wannan. To ku yi tafiya a bayan ƙasa ku duba ku ga irin wannan, wannan zai ishe ku ishara. Hadha bayanu linnas, wannan Allah ne ke bayyanawa ga mutane, wato alqur'ani. Wannan alqur'ani Yana bayyana wa mutane duk abin da yake na daidai don su bi, abin da yake kuma na ba daidai ba don su kiyaye. Yana kawo kissoshi don ya zama izina a gare su. Wa hudan, sannan shi alqur'ani shari'a ne daga bata. Wa mau'izatin, sannan wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Allah ka samu a cikin su. Wala tahinu, Allah ya ce ya ku mu'minai, kada ku yi rauni daga barin yaƙi. Duk da aka ce yaƙi ya taso, to ku je gadan-gadan ku fito a buga da ku. Wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki a bisa abin da ya same ku na ciwuka da kashe muku ƴan uwa da aka yi. Wa antum al'alauna, haƙiƙa ku ne a sama, ku ne maɗaukaka a kansu, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance kun yi imani da Allah, kun imani da manzon Allah, to idan an kashe ku, ku ne da nasara, ku ne maɗaukaka. Idan ma ku ne kuka yi nasara kuka kashe kafirai, ku ne maɗaukaka. Idan a nan duniya kun samu galaba, kun samu ganima, riba ku ci. In an kashe kuma ku shiga aljanna. Saboda shi ɗan adam, musamman mumini, duk abin da ya samu nasara ne a gare shi. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mi.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Na'am.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
In yamsaskum qarhum faqad massal qawma qarhum misluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nasi wa liya'lamu Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Allah yana ci gaba da jan hankalin muminai, musamman waɗanda suka je yaƙi, wasu aka ji musu ciwo, wasu aka cire musu ƙafa, wasu hannu, wasu guragu, wasu an kashe musu iyayensu, wasu ƴan uwansu. Allah ce in yamsaskum qarhun, idan ciwuka da miki ya same ku a wajen yaƙi, faqad masal qauman qarhun misluhu. To ai su ma mutanen, ma'ana kafiran, irin wannan ciwon ya same su, an kakkashe musu ƴan uwa mutum 70, an kama mutum 70, wasu kuma sun tafi da ciwuka. Don haka idan a yaƙin Uhud kuma an kashe muku mutum 70, an jijji muku ciwo, an yi muku kaza, to ku tuna cewa su ma fa irin wannan ya same su. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. A wayannan kwanaki Allah yana jujjuya su ne ga mutane. Wata rana ku samu nasara, wata rana a samu nasara a kanku. Allah yana yin haka ne wa liya'lamu Allahu allazina amanu, dan Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi imani na gaskiya. Ba za ka ce dan Allah ya san masu imani ba, domin Allah ya riga ya san komai. Amma Allah ya bayyanar da mutane dan su ma su sani, su gane waɗannan masu imani ne na gaskiya, waɗannan kuma masu imani ne na ƙarya. Domin akwai wanda in ya ji wahala sai ya mi ara kuma baya. To Allah na son ya bayyana wa duniya cewa lallai waɗancan mutane ne masu imani na gaskiya, wa yattakhidha minkum shuhada, sannan Allah ya riƙi daga cikin ku shahidai, ya girmama su da zama shahidai, domin shi shahidi kamar yadda annabi ya faɗa ɗan aljanna ne kaɗa, shi ba a kokonto a gare shi. Yasa ma shi aka tashi ko tufafinsa ba a cire mishi, da jinin ake binne shi. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah Tabaraka wa ta'ala baya sakamako mai kyau ga mutanen da suke azzalimai, ma'ana su ne kafirai. Allah yana azabtar da su, Allah yana musu gwargwadon abin da suka aikata, wato ainihin na kafirci. Allah ya kiyaye. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi.